Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi na 28, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Suna zuwa da tsananin mamaki suka fara kallon Indo wacce take fashe-fashen abubuwa, hannunta jini ne kaɗan yake zuba. Jin wasu mutane ya sa ta juyo idanunta a juye tana nuna su tana cewa, "Ku fice mana daga ɗakin nan, ba ma buƙatar ganin kowa tun ba mu illata ku ba ko mun salwantar da rayukanku ba." Sosai suka tsorata da ganin yanayin da Indo take ciki. Fad ne ƙarfin halin cewa, "Ke wai baki da hankali ne? Me yake damunki? Dama aljanun ƙaryar da kike cewa zaki, dama barna zaki yi, ba kya ganin yadda kike jiwa kanki ciwo, kina hauka ne?" Cikin tsawa Indo ta ce, "Rufe mana baki, ba ma buƙatar shirman ka a wajen nan." Fahad da sauri ya karasa wajen ta ya fusgo hannunta da niyyar ya janyo ta daga wajen saboda kwalaban da suke zube a wajen. Fahad bai ankara ba ya ji Indo ta fusge hannunta haɗe da hankaɗa shi jikin bango. Cikin zafi ya ce, "Wayyo!" Anti Safina ce ta ƙarasa ta riƙe shi. Kallon Indo ta yi ta ce, "Ke me yake damunki?" Da wata iriyar murya Indo ta ce, "Na gaya muku ku fice min ku ba mu waje tun ba mu sauke fushin mu akan ku ba." Momi ce ta sha jinin jikinta ta dafa Anti Safina ta ce, "Safina, yarinya nan fa da alama ba ita kaɗai ce ba, tana da shafar jinnu." Anti Safina ce za ta yi magana Fahad ya ce, "Ina zuwa. Ina zuwa." Toilet ya fara ya ɗau ruwa wala sannan ya ce Momi ta miko masa ruwa a kofi. Babu jimawa Momi ta kawo masa ya karɓa ya fara karanta ayoyin tsari daga cikin ayoyin Ƙur'ani. Ganin ya fara tunkaro ta ya sa Indo ta fara ja ta baya. Dariya yana niyyar kubce mata. Yana zuwa ya bismillah ya mata tofi tare da yayyafa mata ruwan addu'a. Da ƙarfinta Indo ta fara kaiwa fa duka sannan ta ƙwalla wata irin ƙara ta durƙushe a wajen. Babu jimawa jikinta ya saki ta faɗa a gefe tana numfashi. Bayan wani lokaci ɗagowa ta yi hankali ta tashi tana dafa kanta kamar wacce ta yi aljanin gaske. Ganin jini a nan ta yasa ta juya tana karewa ɗakin kallo. An fa ta a gefe ta watsa masa a rara a fili ta ce, "Dama rashin imanin na kariya kai ka fitar min da jini a jiki, wallahi ya faɗi ka kiyaye ni tun kafin." Anti Safina ce ta katse ta tana mata faɗa. Momi riƙo hannun Indo ta yi suka wuce falo. Fitar su ta yi daidai da zuwan family doctor ɗinsu. Cikan jikin Indo ya shiga gyarawa, haɗe da sa mata magunguna, ita kuwa sai wani basarwa take tana cije baki. Bayar da kansa ya fita ya kira baba mai gadi da su Badaru. Ɗakin sa suka shiga suka fara dubawa. Sai da suka yi wa komai filla-filla amma babu mage, babu alamar ta. Cikin toilet suka duba, share ɗakin suka yi har zuwa falo da duk wuraren da Indo ta barbaɗa kifin suka goge. Momi ce ta fesa turaren kamshi ta koma can gefen Indo ta zauna. Fa jiki a sanye shigo falon ya zauna. Shi ba abin da Indo ta yi ne ya bashi mamaki ba. Tsoronsa ɗaya da su baba mai gadi suka duba ɗakinsa da sauran wajaje amma ba mage, ba alamarta. Momi ce ta ce, "Habibi, lafiya kuwa? In dai jikin Humaira ne da sauƙi sosai. Da mun yi waya da daɗin ku, insha Allah gobe za su zo wajen masu magani." Indo gabanta ne ya fada zuciyarta ta ce, "Na shiga uku, har fa su kai ni wajen masu rikiya asiri na ya tono." Amma a fili sai ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Momi, ni kam na warke don wallahi bana buƙatar shan magani. Daga na bature har na gida." Fata baki ya ce, "Momi, ni fa ba wannan ne damuwata ba, babban tashin hankali na da aka duba ba aka magen nan ba." Indo murmushi ta fakaice da sauri ta ce, "Cap, Allah ya sa ba aljana ka da ita ba, don haka ya taɓa faruwa lokacin da ina kura. Aljanar mage ta shige gidan Sarisu shi Umar, aljanar magen nan har 'ya'yan gidan ta fara taɓawa." Fa cikinsa ne karta ta ke gumi ya tsatsafo mishi, ita kanta Momi sai da gabanta yanke ya faɗi jin abin da Indo ta faɗa.
Fahad sosai ya zuba mata idanu don gano gaskiyar abin da ta faɗa, amma sai ya ga ya gagara fahimtar gano hakan don a tsorace yake. Habiti wa aljanu na irin haka? Mami da har lokacin a tsorace take ta ce, "Eto, ka san dai komai aka ce lamarin aljani sai addu'a." Fahad ya ce, "To kuwa zan je in kira Malam Khalid, ai ba su ƙarfin ayar Allah ba." Indo ba haka ta so ba, amma don kar su gano ta sai ta basar. Mami ta ce, "To Allah ya tsare mu daga sharrin su." Daga haka Fahad ya tashi ya fice daga falon. Yamma Likis Fahad ya shigo shi da Malam Khalid ɗakin sa suka shiga. Malam ya zauna ya fara karatu, ya jima yana yi, amma babu wani abu da ya ji ko ya gani da zai baka shaidar da shafar aljanu a ɗakin. Bayani yau Fahad kuma ya gamsu, sannan ya sanar da shi zai yi wa Indo ruƙiya. Kai tsaye Fahad ɗakin Indo ya wuce. Sau biyu kawai ya kwankwasa, yana shiga ya same ta a kwance a kan katifa sanye da wata doguwar rigar roba ce da ta ɗan kama ta, kanta ko ɗan kwali babu. Fahad wani abu ne ya tsarga masa, bai san lokacin da ya shagala da kallonta ba. Sai da ya ji ta ce, "Ya Fahad, yanzu kuma me ya kaka ɗakina? Ko yanzu ma zuwa kai zaka dake ni?" Sai da nutsuwarsa ya yi waje ɗaya ce, "Ki fito, akwai mai ruƙiya a falo." Indo ta ɗan tsorata da sauri ta ce, "Me ya haɗa da mai ruƙiya kuma? Ko ni ce na koma maka magen?" Maganar Indo so ta bashi dariya, amma sai ya kanne ya ce, "Ai da za ki koma magen ma da na fi kowa murna, in ɗauke ki in kai ki can waje na yarda ki koma huta." Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin. Indo kanta tsaye ta fito ita ma falon. Lokacin da ta ƙaraso falon, Malam Khalid na zaune da sallama. Da sallama ta shigo falon ta nemi kujera ta harɗe kafa ɗaya kan ɗaya. Fahad da ya shiga kicin domin ɗebo ruwa a kofi yana zuwa falon ya buga Indo tsawa, "Ki baki da hankali, wuce ki sako hijabinki." Indo kuwa da ɗan tsorata da yanayin da ta ga fara ciki, amma sai ta shanye tsoronta ta ce, "Ya fara ruƙiya ce har sai na samu wani hijabi? Me haɗin aljanu da hijabi na to?" Tun ba ta rufe baki ba ya yunƙuro gurin da take a hasale ya ce, "Za ki wuce ko sai na karya ki a wajen?" Nan take fuskar Fahad ta jawo, jijiyoyin wuyansa duk suka tashi. Indo shiru ta yi, gabanta na faɗuwa. Wannan karan ma ba ƙaramin tsoron Fahad ta ji ba. Ganin ba ta da niyyar tashi ya sa ya ƙarasa gurin ya figi hannunta ya wuce da ita har ɗakinta. Yana shiga ya ce, "Wallahi idan kika kuma fitowa a haka sai na baki mamaki." Yana faɗa ya bar wajen ya koma falon. Bayan Fahad ya koma ne ya ce, "Malam, ka yi haƙuri, ka san lamarin mata sai a hankali." Malam Khalid ya ce, "Malam Fahad, ka san mata sai da lallami, tunda matarka ce ka dinga janta a jiki. Bare ka ga kaga da ƙuruciya sai kana kau da kai, yanzu ka je ka lallaɓo ta ku fito tare, ka san ko jinnin jikinta za su iya sata wasu abubuwan." Fahad tashi ya wuce ɗakinsa yana jin zafin malam don ya danganta shi da mijin Indo. Sai dai ta wani fannin tausayinta ya ji da ya tuna aljanin da suke jikinta. Yana zuwa ya same ta zaune kan katifa ta rabka uban tagumi kamar wata mutuniyar kirki. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki sako hijabin ki ki fito, malam yana jiran ki." Bata dago ta kalle shi ba, ita ma muryar ta a sanye ta ce, "Ni ka ƙyale, na fasa zuwa, a ƙyale aljanun su min duk abin da za su min, kowa ya huta, tunda dama ba suna ake ba." Bakinta yake bi da kallo don yadda take motsa su. Nimshe ido ya girgiza kai har zai mata faɗa, sai kuma ya tuna maganganun malam, ƙasa ƙasa ya ce, "To ni da ba mijinta ba, me zan wani lallame ta?" Sai wata zuciyar ta ce masa, "Amma ko ba komai yar uwarka ce ta jini." Tsugunawa ya gab da ita suna jin numfashin juna ya ce, "Kin san mutumin nan saboda mu ya zo, idan ya ga baki fito ba zai ji daɗi ba, kuma wa ya ce miki ba ma son ki? Da ba ma son ki za mu nemo miki mai maganin warakar lalurarki?" Indo ware manyan idanuwanta ta yi ta shagala da karewa Fahad kallo da yanda yake sarrafa leɓensa yake mata magana, cikin zuciyarta take ayyana. Dama Fahad ya iya tausasa murya wajen kalamai, amma komai yake mata cikin masifa da antara. Ganin ta shagala da kallon sa ya sa hannunsa saitin fuskarta yana murza 'yan yatsunsa. Sai a lokacin Indo ta farga, wata 'yar kunya ce ta kama ta, shi kuwa tsoke fuska yayi kamar zai yi mata magana, sai ya tuna yana mata magana ya san zai iya wargaza komai, za ta iya kin fita. Miƙewa ya ce, "Sauri ki fito, yana jiran ki." Yana fita Indo ta lumshe ido tare da sauƙi ajiyar zuciya. Nan take ɗaya daga cikin sashen zuciyar ta ce, "Me yake damun ki? Kin manta waye Fahad? Kawai dai dan tausasa miki harshe yayi lokaci ɗaya har zaki fara tunanin shi." Guntun tsaki ta yi a fili ta ce, Ko me abin tunani akan wancan oho, duk da kamar su ɗaya da Yasir, amma Yasir ya fi shi komai. Tana gama magana ta ɗau hijabin ta ta fice. Tana zuwa ta kan kujera ta kanne guri ɗaya. Malam Khalid alwala ya ƙara ɗaurowa, sannan ya zauna ya fara karatun Alƙur'ani. Sai da Malam Khalid ya shafi yawa da ci ban mako musi bai ga Indo ta yi ba. Kallon Fada ya ce, "Malam Fahad, mu je, ina son magana da kai." Malam na gama maganar ya nufi bakin ƙofar da sauri. Indo ta ce, "Malam, an gama ruƙiyya, zan iya tafiya?" Malam ya ce, "Eh, za ki iya tafiya." Indo kamar dama jira take bai rufe baki ba ta tashi za ta wuce sashenta. Su mama suka fito. Da mamaki suka fi Indo da kallo ganin ta sha zumbulelen hijabi. Barka da hutawa ta musu, ta wuce ɗakinta. Malam ya gaida su momi sannan ya koma suka zauna gaba ɗaya. Ya fara musu bayani akan ruƙiyyar da aka kira shi yayi. Sai dai san babu wasu jinnu a cikin Indo. Mamaki suka yi, suka kawo kuɗi suka bashi tare da yi masa godiya. Ya yi musu sallama ya tafi. Momi ce ta kalli mama ta ce, "Amma lamarin da mamaki fa." Mama ta ce, "Wallahi ni kan ban yi mamaki ba idan kika tuna da lamarin su da Baba Huwaila suka bamu labarin su. Wallahi ni fa dama jikina bai bani aljanu ba ne, shakiyancin yarinyar nan ne yawa gare shi." Fada ke gefe ya ce, "Amma wallahi yarinyar nan za ta gane kuranta." Yana gama magana ya nufi ɗakin. Indo ta cire hijabi kenan, Fada ya ja hannunta, ko magana babu. Bai dure ta ko ina ba sai a gaban su momi. Anti Safina ce ta rufe ta da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Momi ce ta ƙarfe zancen cikin lallami da nasiya. Nasiya mai kashe jiki momi ta mata tare da nuna mata illar kwaikwayon abin da take yi. Sosai jikin Indo ya yi sanyi, nadama karagar ta kan fuskarta. Su momi sun lura da haka, ita kanta Anti Safina ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin yanayin da Indo ta shiga na nutsuwa. Fadi kallon Indo ya ce, "Allah ya sa dai ta ɗauki faɗan da aka yi mata, don Allah anti, jiya da take sunne kai kamar ta kirki." Anti Safina ta ce, "Kai ma dai ka faɗa Fad, wai a haka Yasir yake so da wannan sakarcin nata." Indo zumbura baki ta yi gaba ɗaya, "Don Allah ammi, ku daina min faɗa a gaban yaya Fad, kake raina ni." Indo ba ƙaramin dariya ta ba wa su momi ba. Anti Safina ta ce, "Wani raini kuma bayan shi ya fara samun ki a lokacin da kike ‘yar ƙauyenki, bayan zo da kike waye ba? Ai wallahi komai kika zama yanzu ɗana Fad ne sila." Fad kansa murmushi ya yi, ko ba komai ya samu abin gori nan gaba. Indo kamar za ta yi kuka saboda takaici. Momi ta ce, "Rabu da su Maira, ki ce asalin kowa ma ai ƙauye ne, kuma can ɗin ma ai gida ne, tunda kin rayu da kawunki mai gari." Indo kamar wata yarinya ta yi wa Fad gwalo sannan ta ce, "Yawwa momi, na ji kin ce mai gari ɗan uwanku ne, amma ban ji kun gaya min alaƙar ku da shi ba ran nan." Momi ta ce, "Mahaifinsa da mahaifinmu abokan wasa suke. Lokacin da mahaifinmu zai zo garin sai da ya yi wa mahaifin mai gari ta zuwa, amma yaƙi, sai wani zuwa da mahaifinmu ya yi suka taho tare, har sai da Allah ya sa shi ma ya yi tunanin dawo da iyalansa garin nan, amma shi mahaifinsa sai ya fara safarar kaya yana kaiwa garin Kura. Haramunci ya haɗa su da mai garin wancan lokacin. Maira, labarin yana da tsayi. A taƙaice dai mahaifin mai gari ya samu zama a wancan garin, kuma mutum ne mai amana da tsoron shiga haƙƙin wani. Lokacin da mai garin wancan garin ya fara wata jinya sai ya sanarwa tare da saka sojojin masarauta, ya sa hannu akan ko da bayan ransa mahaifin mai gari shi zai ci gaba da mulkarsu saboda tausayinsa da amanarsa. To kin ji yadda aka yi, banda ma zumuncin yanzu ya zama yadda ya zama, dama duk can yan uwa ba yaban kai ba, na fi su ƙoƙarin zumunci, kuma da har zuwa Kura muke muna zuwa mu shafa watanni a can. Ni da kike gani na a cikin garin da kika yi rayuwa babu inda ban sani ba. Idan na fara baki labari sai mu kwana a nan. Indo ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Taɓa ma wallahi mai gari na sha da 'yan ƙauyen nan. San bai ɗauko halin mahaifinsa ba, zalunci a cikin mutumin nan kamar me." Da sauri mami ta ce, "Gidan ku Maira." Fadi ya karab ya ce, "Ku bar ta ta faɗa, dan ni kaina wani zuwa da muka yi ina ji wasu mutane na zagin sa, wai ya cinye gonar gadon su." Anti Safina ta ce, "Ƙaniyarka ana kwaɓar ƙanwarka kuma kana saka bakinka." Fadi dariya ya tashi zai shiga ɗaki. Indo ta ce, "Ai wallahi ni ma Ai wallahi da kuke gani ni na saita shi, sai da ya mayar musu duk da gonakinsu. Da mamaki ta fara suka kalle ta. Yadda kai Indo ta ba su labari tun daga lokacin da ta da aka damƙa mai gari takardunta da ɓadda kamar da suka yi ita da ƙawayenta. Hatta ludayin da suka dinga rankwala mai gari sai da ta faɗa musu da umarnin da suka bashi akan ya mayarwa da mutane dukiyarsu. Ba duk gimtsewar da yake yi sai da ya dinga ƙyalƙyala dariya, su Momi dariya suke har da hawaye sai da suka tsaida. Momi ta ce, "Dama Umaira ke kika rikitar da mu da ɗan uwana lokacin da muka je?" Indo dariya ta yi ta ce, "Momi, ni ma ai ya fa taso ni yayi saura kaɗan asiri na ya tonu, wallahi da ya kama ni da na kaɗe, dan 'yan garin nan sai sun mun tofin alatsi ne." Fad me zai yi ban da dariya? Anti Safina ta ce, "Ikon Allah, wato duk shakiyancin ƙuruciya da muka yi muna yara ba mu kama ko rabin ki ba Umaira, Allah ya ƙara shirya mana ku gaba ɗaya." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Suna nan zaune Daɗi mahaifinsu Fad ya shigo, hannuwansa riƙe da sasim, zama suka yi suka ci gaba da hira cikin barkwanci. Alhaji Mahmud Lamido shine ainihin sunan mahaifinsu Fad, asalinsa Fulanin Daura ne, sai dai kakanni da iyayensa a buɗe ido suka yi suka gansu a garin Kano. Iyayensa sun rasu bayan haihuwar su Fad babu jimawa, su uku ne rak a wajen iyayensa, shine babba sai ƙannansa mata biyu. Alhaji Mahmud ɗan kasuwa ne, saboda bai yi wani zurfi a karatun boko ba, Allah ya bunƙasa kasuwancinsa har ƙasashen waje yana fita. Mutum ne mai mutunci da karamci, gashi da mutunci da taimakon marasa ƙarfi, uwa uba gashi da alheri da sakin fuska. ‘Yan uwa, bari mu koma labari. Kwanan su Indo 2 suka wuce garin Kaduna, wannan karan ma ba tare da Fad suka wuce ba saboda wani uzuri da zai gabatar kafin komawarsa. Indo ji ta yi kamar ta je ta ajiye masa takardar da ta ɗauka, amma sai kawai ta share har suka koma. Makaranta mai kyau mahaifinta ya nemar mata inda idan ta tare da direba da yake kai ta yana da ita. Wannan kara JSS3 aka saka ta tare da ɗaukar malam da suke yi mata lesi a lesin a gida. Makarantar Shindo da take da Islamiyya ba su suke dawowa gida ba sai gabanin magariba. Wannan dalilin ne yasa ko da Fad ya koma ba su cika wani haɗuwa ba. Indo ba ta san yadda aka yi Yasir ya samu lambar ta ba, amma ko dai menene ta san a wajen mama ya karɓa. Indo tun tana fushi da Yasir har ta sako suka ci gaba da mutunci kamar yadda Indo ta ɗauka, tunda har yau Yasir bai taɓa furta mata kalmar soyayya ba. Wata rana Asabar Indo na cikin gadin Yasir ya kira ta waya, sun shafe awa guda suna waya banda murmushi babu abin da take, wani lokacin sai dai ta tuntsire da dariya. Ko me Yasir ya gaya mata ta miƙe tsaye tana murna har da tsallanta. Duk abin da take yi Fahad na tsaye yana kallon ta, wani kululin takaici ne ya rufe shi. Bayan karaba ya ji ta ce, "Wallahi ni ma na yi missing ɗinka ya Yasir. Amma ka san me za ka siyo min idan za ka zo?" Kafin Yasir ya yi magana Fahad ya ƙara a zafafe ya fusge wayar, kashi ta yi gaba ɗaya, fuska a tamke ce, "Ƙaramar yarinya da ke harkin yin soyayya. Shi kansa Yasir ɗin za mu gauraya da shi. Zan ga wanda zai ƙara baki waya yanzu." Indo bata san lokacin da hawaye suka fara zubar mata ba fuska, da gudu ta bi gefensa ta wuce ɗakinta, iska mai zafi faɗi ya fesar ya sa wayar aljihu ya bar wajen. Ne kam na ce akwai ƙura. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Da wata ma tana zara ido a nan ita ma tana muku fatan alkhairi. Bisalam, kwana lafiya.